Sakamakon haka ba sa biyan bukatun jama'ar. Don haka kenan ƙarya demokuraɗiyya ce da ta ce gwamnati ce ko tsari ne na gudanar da al'umma a bisa yadda jama'a suke so. Mutum nawa ne aka ƙaƙaba wa jama'a yau su yi tazarce akan jama'ar ba sa son su? Tsarin mulkin ƙasar bai ba da damar wannan tazarcen ba. Sai a ce a je a saurari mai jama'a suke so. Sai a je a saurari mai jama'a suke so, sai jama'a su ce ba su yadda ya yi tazarcen ba. Duk da haka sai a karya wani tsari na demokuraɗiyyar da ake kirari da cewa democracy is the rule of law, wai demokuraɗiyya ita ce aiki da doka. Sai a je a karya dokar, a karya constitution din, a wulakantar da mutanen da aka tara aka ce a zo a yi tinki, su fito ɗanyunsu su shiga layi, shin suna so a yi tazarcen ko ba su so? Kashi 95 ɗinsu su nuna ba sa so, kashi 5 waɗanda aka ɗauki kwangilarsu su ne za su nuna suna so. Ƙarshe sai a koma sai a rinjayar da jama'a akan abin da ba sa so. Idan jama'a suka yi gajen haƙuri, an ci mutuncinsu, tunda an san za a yi musu kama karya, me yasa ba a yi musu tun farko ba? Sun wuni a rana, sun sha wahala, in suka fito za su yi zanga-zangar nuna rashin goyon bayan cin mutuncin da wulakanta ra'ayinsu da suka yi, sai a bubbuga musu tear gas, a kashe da yawa daga cikinsu. Jama'a, wannan ita ce demokuraɗiyya. Don haka ƙarya 'yan demokuraɗiyya suke da suka ce mulki ne ga jama'a, na jama'a, sadda jama'a suke so, yadda jama'a suke so, a yi musu abin da suke so. Sannan cikamakin ƙaryar ita ce cewa democracy is the rule of law, demokuraɗiyya aiki ne da doka. Mun ga cewa ba a taɓa yi wa doka karan tsaye ba irin lokacin mulkin demokuraɗiyya. Ma'anar dokar anan ba dokar Allah ba tukuna, dokar da su 'yan demokuraɗiyyar suka sha dare suka tsara ta, sai a zo a zartar da ita, sai su karya ta, kuma babu abin da zai biyo baya. Wannan yake tabbatar mana da cewa jama'a, ashe dukkan wani ta'arifi, dukkan wani definition, duk wata fassara da bayani da 'yan demokuraɗiyya suke ƙoƙarin su bayyana mana ga demokuraɗiyya, amma aikinsu yana bayyana mana da kuma ainihin wato sirrin demokuraɗiyyar yana bayyana a cikin bayanansu da ayyukansu cewa akasin abin da suke bayyanawa ne. Don haka mu a fahimtar mu da mu'amalantar mu da kuma zamanmu da muke yi da waɗannan azzaluman 'yan demokuraɗiyya, ya bayyana gare mu cewa ma'ana mafi sauƙi ga demokuraɗiyya ita ce mulkin kama karya da ake wa talakawan da aka fi ƙarfinsu, sannan a yi sama da faɗi a kan dukiyarsu, sannan kuma a yi zama na kashin dankali a kan ainihin wato kujerar mulki, ma'ana babba ya turmushe ƙanana, ya baza ɗuwaiwayen shi a kansu yadda ba a hangen su balle a ji ihunsu. Gaskiyar lamari, wannan ita ce fassara ta haƙiƙa game da ainihin mulkin demokuraɗiyya. Sannan su ne mana ƙarya suna cewa dividends of democracy, ma'ana daga cikin fa'idoji da alheran demokuraɗiyya, samar da tsaro. Mun ga babu tsaro a ƙasarmu, mun ga kuma babu tsaro a ƙasar America, mun ga kuma babu tsaro a ƙasar Afghanistan, babu tsaro a ƙasar Iraki, babu tsaro a ƙasar India, Kashmir babu tsaro, babu tsaro a Algeria, babu tsaro a Somalia, babu tsaro a ko'ina a duniya. Sakamakon me? Sakamakon demokuraɗiyya da ta tartsatsu a dukkan waɗannan wuraren. Duk inda ake zaune lafiya, matuƙar demokuraɗiyya ta isa, to sai an samu rashin aminci. Shekara 10 da ta gabata kafin wannan demokuraɗiyyar da ake cewa an kafa ta tana da fa'ida, baka jin labarin wasu 'yan tsiraru wai mutanen Niger Delta a Najeriya sun yi ƙarfi har suna kaza, har suna kaza, har suna kaza. Amma 'yan demokuraɗiyya da kansu makon da ya wuce suka fitar mana da rahoton cewa 'yan Niger Delta suna jawo gwamnatin demokuraɗiyya ta Najeriya asarar naira ko dala miliyan 170 a kullum, ko biliyan biliyan. Jama'a, wannan irin asarar ba don komi ba sakamakon rashin aminci ne da gwamnatin demokuraɗiyya ta ainihin samar. Saboda haka ƙarya da suke akan cewa an samar da aminci, an samar da tsaro, ƙarya ne.
Domin babu wani shago wanda za a ci kasuwar shi a bar shi a buɗe, a dawo gari ya waye a same shi yadda yake. Babu wata mota wadda za a aje ta ba tare da an kulle ta ba, an sa mata kwado na ma'ana da na haƙiƙa, ma'ana an sa mata security, electrical security, ko kuma an sa mata kwado irin na tunkoki na 'yan walda, a ce an aje ta salin alin yadda za a iya zuwa a buɗe ta a tafi da ita, ba zo an samu an sace wannan mota ba. Babu wani gida wanda za a yi mishi ƙofa lamfa-lamfa ba tare da ainihin ƙofa wadda ta sha ƙarfe na 'yan walda ba, ba tare da wannan gida ya sha wayoyi waɗanda suke masu ɗauke da ƙayoyi, ba tare da an kewaye wannan gida da bindigogi ana gadin mai gidan da dukiyar gidan ba, a zo a samu rayuwar mai gidan da dukiyar gidan bayan gari ya waye. Ina fa'idar demokuraɗiyya game da aminci? Babu. Da haka 'yan demokuraɗiyya, kun yi ƙarya, kun ji kunya. Babu ainihin aminci ko misƙala zarratin a wannan ƙasar tamu game da ainihin demokuraɗiyya.